Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 40, na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana fita ta leƙa kwandon sharan da ke kicin ɗin ko za ta hango ledar maganin, ta duba ko za ta samu burbushinsa. Sai a lokacin ta kula ashe ma ta juya ledar kuma babu ko burbushin a ciki. Ta share ƙwallo ta kaji ta shiga zuba masa ragowar tuwon. 100,000 fa aka ce za ta bayar idan ta ga aikin wannan maganin. Gashi ko amfani ba ta yi da shi ba, abincin ya zube. Ta ja tsaki ta kwashi abincin a tire ɗin ta kai ɗaki ta ajiye mishi. Da yake yunwa yake ji, ta sai cinye tuwon kuma ya shanye shayinsa. Bayan ta fito da kwanukan ta dubi kwanon da ya ci tuwon, ga alamar yatsun shi a kai. Ta yi tsaki a fili ta ce aikin banza kawai. Da yake dai akwai sauran ɗaya maganin da kaka ta ce mata na kwanciya ne, shine abin da yake ɗan bata nutsuwa. Rana haka ta yi ni ranta a ɓace tana jin haushin Ummi wadda ita bata ma san tana yi ba. Bayan sallar magariba Abu ya ce da su baba su shirya ga baki ɗayan su za su je su dubo Madu. Sai da ya gama shiryawa ya fito ya same ta a ɗaki ya ce daga masallaci za mu wuce mu dubo Madu. A to ai da za ku dawo sai mu je duka har yaran mu dubo shi ko? A ku yi zaman kuma, mutumin da baya hayyacinsa. To ai ko Zulaiha da kun tafi da ita, ita da Nawara. A duk su zaman su, yanzu za mu dawo. Ya fice kafin ta ƙara cewa wani abun. Ta so ƙwarai da gaske ta je ta gano halin da yake ciki ko kuma akalla ya tafi da Zulaiha, amma duk yaki. Ita yayin da ma suka yi magana da kaka ta gaya mata malam ya ce ba zai kai azara a garin nan ba. Sai sun tafi da shi kuma ba zai sake dawowa ba. Dan haka yanzu ma gani take kamar idan abban suka je asibiti ba za su same shi ba. Ana idar da sallah suka shiga CRB din Abba, Ahmad yana ja suka kama hanya sai gidan Babba. Sai da suka yi wasu Babba sayayya sannan suka wuce. A tsakar gida suka same shi, Baba Yalwa tana tuka tuwo yana mata hira saboda Babba ya hana shi fita. Bayan sun gaisa da Abban ya ce, Baba Yalwa, yau kina tuwo mai gida yana miki hira. Ta dariya ta ce to me ya fi raina tunda shi wancan 'yan matan Abuja sun ƙwace min shi. Suka yi dariya ga baki ɗaya, Babba ya leko daga falo ya musu iso suka karasa. Bayan sun gaggaisa hannun taɓa hira, Babba ya ce Ahmad su je gidan malam su karɓo sako. Suka fice shi da Auta suka tafi. Tofi ne da aka yi a ruwan Zamzam sannan kuma da ayoyi a rubuce a takarda. Malam ya zaunar da Ahmad ya mishi bayani. Wannan na roba kowa ya sha ɗaya har abban naku. Gashi nan kuma tunda kun iya karatu kullum kowa ya dinga karancewa bayan la'asar da bayan asuba. Ku ci gaba da azkar kullum kar ku fasa safe da yamma. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Kada bakunan ku su dinga bushewa da faɗinta. Ku dinga yawan sadaka kuma kada ku yi wa kowa sharri. Mahaifiyar ta kuma muna ta roƙon Allah ya sa a ganta. Ya kawo wani sassaken itace ya ba su ya ce yau kafin kwanta ku turara wannan a gidan. Kuma kullum kowa ya dinga karanta suratul mulk kafin kwanciya kuma a yi tasbihi. Suka karɓa suka yi godiya suka da gidan Babba. A gaba ya saka su sai da kowa ya shanye nasa. Shi ma dukan jarkokinsa suna da yawa. Kuma shine ruwan san shi baya neman wani ruwan sai shi. Babba ya ce shi zai riƙa sha. Ya sa su a gaba ya kare musu nasiha da kuma wasu addu'o'in na tsari. Nan suka zauna suka ci tuwon dare suka yi sallar isha'i sai da za su tafi Babba ya ce wa Abba, su ma waɗancan ƙananan yaran idan an kwana biyu ka kawo min su malam ya ba su tofin saboda tsari. Ya amsa suka yi sallama suka tafi. Bayan sun fito suka biya ta asibitin Premier suka dubo Alhaji Mustapha, abokin Abba ne na amana don tare suka yi yarinta. A unguwa ɗaya, sai dai shi Alhaji Mustapha ma'aikacin gwamnati ne. Paralyze ce ta same shi aka kwantar da shi. Abba ya ji daɗin yadda ya ga jikin nashi ba kamar ranar da aka kwantar da shi ba. Mafi yawan sassan jikin shi yanzu sun fara motsi. Gashi maganar shi ta dawo kamar da, sai abin da ba a rasa ba. Sosai abban ya ji daɗi suka ɗan hira, don haka da walwalarsa ya taho gida. Yana shiga babu kowa a falon sai ita da yake yaran sun yi bacci. Zulaiha ma tana ɗaki, yadda ta ga fuskar shi da walwala ya sa ta ji tana son yin amfani da ya maganin da kaka ta karɓo mata. Sai dai kuma ba haka ba. Ta zata zai dawo a burkice saboda Madi ya gudu. Yanzu da ta gan shi da walwala sai ta shiga rudani. Bayan ya amsa sanin da zuwan ta ya zauna a nan kusa da ita. Ta ce ya jikin Madin, naga kana ta walwala, ko ya samu lafiya?
Da yake Babba ya riga ya gaya musu ko da wasa kada su bari kowa ya san Madu ya samu lafiya. Sai ya bata fuska ya kalar tausayi ya ce, da sauƙi dai za mu ce. Ana nan ana fama, wajen Mustapha muka biya, shine za a ce ya samu lafiya dan yana motsi yanzu sosai. Gashi ya hira muka ɗanyi da shi. Sai yanzu ta gane walwalar tasa, amma dai za ta so yi mata bayanin halin da Madin yake ciki. Sai dai shi ta kula baya so ta yi maganar Madin ma. Ta ce kai masha Allah, Allah ya kara musu lafiya baki ɗaya. Suka ɗan yi shiru na gajeren lokaci, ya dube ta ya ce abincin ki fa zai yi kwantai don mun ci abincin dare ni da yaran. Ai kuwa za ka ci ɗumaman shi da safe idan tuwo ne. Ya ce a in dai tuwo ne dama a ajiye min abina. Ya tashi ya shige ɗaki, sai da ta gama komai ta shirya tsaf ta yi amfani da maganin kamar yadda kaka ta nuna mata. Sannan ta same shi a ɗaki. Yana kishingiɗe yana dubawa, ta kwanta a gefen gadon. Yana dubawa suna hira, tana ta gyangyaɗi yana ƙara janta da hira. Wajen 12 saura ya gama ya ajiye wayar, ya tashi ya gama shirin baccinsa. Yana shirin kwanciya wayarsa ta fara waƙa. Yana dubawa ya ga Mustapha, ya ce ikon Allah. Ya ƙara wayar a kunnen sai sallama ba tare da an amsa sallama ba aka sanar da shi rasuwa Alhaji Mustapha da kuma jana'iza ƙarfe 8 na safe. A ruɗe ya ajiye wayar yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta ji zuciyarta ta yi fari tas domin ta ɗauka ce masa aka yi Madi ya gudu ko kuma ya mutu. Ta tashi zaune ta ce lafiya Abban Nawara? Ina fa lafiya, ce mun aka yi Mustapha da na ce miki na je duba ɗazu ya rasu. Ranta ne ya ɓaci saboda ba haka take so ba. Amma dai ta daure ta ce Allah sarki, Allah ya sa ya huta. Ta zame ta gyara kwanciyarta. Nan ya zauna a bakin gado ya shiga kiran abokansu yana sanar da su rasuwar Mustapha. Suna ta alhini. Ita dai Sauda tana jin ya kira kusan mutum 10. Da ya gama kuma ya kira baba ya sanar da shi sun shirya gobe za su je jana'iza. Nan ya tuna masa gobe da asuba zai koma Abuja, amma zai sanar da su Ahmad. Ya gama ya ajiye wayar ya dan zauna shiru yana alhini, sai kuma ya tashi ya shiga banɗaki ya fito da alwala. Yana rufe ƙofar banɗakin ya jiyo kukan Babba Karami daga ɗakin ta yana umma. Tela mo kamar bacci take ya karaso dan taba kafar ta ya ce ga babba can ya tashi, ki je ki gani. Ta tashi tana musu ke idan ƙarya ta fice daga ɗakin. Yanda ya yi wa alwalan nan ta san ba zai ma saurare ta ba. Inda Allah ya so ta akwai sauran maganin dan dama kaka ta faɗa mata amfani biyu ne. Don haka tabbas za ta sake tarar wani lokacin. Ta dai fi so a ce kafin satin nan ya wuce domin ta matsi gidan ya koma hannunta. Ta fi so da abin da ta faɗa abin ya aikata ba tare da musu ba. Ta gaji da wannan mulkin mallakar da ake mata ita da 'ya'yanta. Tana fita bai tare da sallah, ya san ba zai iya bacci ba, shi yasa ya tada sallah. Ita kadai ce take ba shi nutsuwa tunda Rabu bata nan. Abubuwan da suke faruwa yanzu kuma suna ƙara saka shi cikin matsananciyar damuwa. Dan haka in ya ga zuciyar shi ta fara takura sai kawai ta da sallah. Idan ya gaji sai ya zauna ya tasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali sai ya fara samun nutsuwa. Ana idar da sallah asuba Babu Kare mai kama hanya Abuja. Dama tun jiya ya kamata ya koma. Ya tsaya ne don ya ga jikin Madin. Sabu kuwa ƙarfe 7:30 suka fice suka nufi jana'izar Alhaji Mustapha. Sai da baba ya kwana ɗaya a Abuja sannan ya dawo ya je wajen Kairiya kamar yadda ta saba haka ta tarbe shi ta kawo mishi ruwa da lemo. Suka yi rasu kamar yadda suka saba ta ƙara jajanta mishi. Sai da suka gama hira ya fara shirin tafiya sannan ta ce daɗi fa yana so ku turo a sa rana. Ya dube ta suna haɗa ido suka yi wa juna murmushi ya ce wallahi ni ma ina so, amma ke kin san halin da nake ciki, daɗi ba zai ɗaga mana kafa zuwa bayan babbar sallah ba. Ta jijjiga kai. Gaskiya ban sani ba, ka san an sa bikin yaya bashi da Jamila shine yake so a haɗa duka mu hukun ayi biki. To ko na sa baba Aliko ya mishi waya, gara dai su zo din kawai. Yajim yana tunani sannan ya ce to bari mu gani, zan yi magana da su baban insha Allah. Suka yi sallama ya hawo motar shi ya kama hanyar koma ɗakin shi. Ya kasa gane me ke faruwa, an rasa momi kwata-kwata, har tirakin layin ta ya sa an yi masa, an ce tun last time da aka yi amfani da layin nata a nan unguwarsu ne, kuma kwanan watan da lokacin da aka bayar ya yi daidai da ranar da ta tafi. Yanzu kuma an ce ba za a gane inda layin yake ba har sai an sake kunna shi. Gashi tun daga wannan ranar ba sake kunna shi ba. Abba ya cuce su, da ya sani ya ce su ɗauke ta da ba za ta ƙara kwanar masa a gida ba, amma ya kore ta. Yanzu ina ta shiga, ya za a yi yi wani aure ba tare da an san inda momi take ba? Gashi abban ba lafiya ce da shi ba, ga maduma in banda Allah ya takaita musu wahala, wa ya san inda zai tafi?
Gaskiya yanzu baya cikin yanayin da zai iya aure kwata-kwata. To wa ya yi wa Ahmadu wannan abin? Dan ya tabbatar asiri ne. Shi dai aljanin ya ce mace ce, dan da aka tambaye shi cewa yi ba mu santa ba, amma sarki ya santa. Kenan mace ce. Kafin ayi haka ya zata a kasuwa ne, dan ya san kasuwa tana cike da hasada. Kuma wani haka kawai akan matsala kaɗan sai ya kasara ka. Amma yanzu ya fi zargin Sauda. Ya fahimci tana jin haushin su baki ɗayansa, amma bai taɓa tsammanin haukanta har ya kai haka ba. Gashi malam da babba sun ce ba za a bincika a ji waye ba. Shi babba ma ce waye ga baki ɗaya kada su bari kowa ya san labarin rashin lafiyar Madu. Ko an tambaye su ce zazzaɓi, amma bara abin ya lafa ko ma wace ce za su kama ta ne. An dai rage musu aiki tunda sun gane mace ce. Kafin ya koma ɗakin da ya yanke shawarar ba zai yi magana a wurin shi ba, dan ba ma zai iya ba. Idan aka ga momi ko gawarta aka tsinta, in kuma ya wuce sai ya yi auren. Sai da ya kwalla da ya tuna akwai yiwuwar momi ta riga ma ta mutu. Haka ya kwana cikin matsananciyar damuwa saboda rashin sanin inda mahaifiyarsa take. Tunda Madu ya kwanta tare Abu yake tafiya kasuwa da Salim, yau ma haka suka tafi. Tunda suka shiga kasuwar yake jin babu daɗi, da yake yana shan maganin malaria ko maganin haka yake masa ya saka shi ya dinga jin babu daɗi. Na haka ko awa 2 ba su yi a kasuwar ba ya bar Salim ya taho da Lalo don ya sauke shi a gida, shi kuma sai ya koma. Da yake hutun sallah ba shi da yawa. Kwana 4 bayan sallah yara da suka koma makaranta, su ma yan jami'a an koma, amma da yake semester bata kankama ba sai nan da sati kowa zai koma. Na haka gidan gabaki ɗaya babu kowa daga ita sai yaranta da Zulaiha. A zaune take a falo ita kadai tana tunani. Yau kwana 3 kenan da aka fita da Madu daga gida, amma ita bata san inda yake ba. Ta sa Zulaiha ta tambayar mata ummanta ko ta sani, amma su Abuja ma bai san Madin ba shi da lafiya ba, kuma sun yi wa abban waya ya ce lafiyar shi kalau. Shi kuma Abba duk lokacin da ta yi maganar Madin sai ya ce mata yana asibiti. Wani asibitin? Ya ki gaya mata kuma ya ki kai ta dubiya. Tana ji a jikinta Madi yana nan lafiya, dan idan da ba shi da lafiya ko an gan shi ko ba a gan shi ba da tashin hankalin Abba ya faka. To ina yake, me abban yake ɓoye mata? Allah ya sa dai ba su gane ita ce ce masa aike ba. Duk da dai bata ga wani canji ba a wajen abban, yana nan dai a yanda yake tunda matar shi ta bata. Ba shi da cikakkiyar lura, da kayi magana sai ya ce in aka garabi. Wani lokacin ma sai ta daɗe tana magana da shi ba tare da ya fuskanci komai ba. Na haka ita yanzu ma ba ta son hira da shi. So take kawai ta samu dama ta yi amfani da ragowar maganinta ko Allah zai sa abban ya dawo hannunta. Zulaiha ce ta katse mata tunanin da take yayin da ta fito daga ɗaki. Babba da nan suna biye da ita, ta musu wanka ta shirya ta ce anti mun shirya za mu dan je gidan su Fauza. Yawwa sai kun da kafin ku dama na samu na dan rage aiki. Suka yi mata sallama suka fice suka tafi gidan Fauza. Kawar Zulaiha ce wadda nan unguwar suka haɗu, sai kuma ya zama dukkanin su biyu ke suke zuwa. Dan haka suka kulla kawance. Gidan su Fauza yana bayan gidan ne, dan haka sai ta ja hannun yaran suka fice. Suna fita ta tashi ta shiga kicin ta fara gyare-gyare. Tana kicin tana aiki wayar ta waƙa ta bar aikin ta ɗauko wayar tana dubawa ta ga maman Surayya wadda ƙawarta ce tare suke karatu kuma ita ce take kawo musu kayan mata da yake a Sokoto take aure. Yanzu ma da ta ga wayar ta san zancen kenan tunda ta dawo daga hutu. Ta ƙara wayar kunnen da ta ci gaba da aiki. Hajiya ta kindira kenan. Maman Nawara na iso, ya kike ya yara na? Lafiya kalau muke, ya mai gidanki? Lafiya kalau muke, kaya sun sauka fa aminiyata. Ya za a yi ne? Na ɗaukar miki ko sai kin zo ne? Mu gawata ba zan sayi kayan nan ba wallahi, ba wani labari. Ya zaki ce haka gawata, mai gidan baya gari ne? Ko so kike tsohuwa ta fiki shanawa ne a fagen faman? Ta dariya kafin ta bata amsa. Daidai nan abu ya shigo falon da yake bai saba dawowa irin wannan lokacin ba. Kuma da ya dawo bala baya bakin gidan, haka bata ji shigowarsa ba. Da sallama ya shigo falon, amma saboda tana waya ga aiki tana yi da kuma kasancewar bata sa rai da zuwan wani a daidai wannan lokacin ba, bata ji shi ba. Shi ko da ya jiyo motsin ta kicin sai ya nufi kicin din, yana kawo kai ya jiyo ƙarshen hirar tasu. Ba za ki gane ba ƙawata, ke dai ki gode wa Allah, mijinki yaro ne daidai ke. Da muke auren tsofin nan mu muka san halin da muke ciki. Babu abin da suka iya sai bacci da mai sharin tsiya, dan ni yanzu babu yarinyar da zan bawa shawara ta auri tsoho, tsofar da ita kawai za yi a banza. Sai ya kyalkyale da dariya lokaci guda.
Sharrinki yana da yawa ƙawata, to yanzu wanne zan ajiye miki? Allah ƙawata, da abin da na sha kaina zan wahalar. To kin ga akwai wani abu da zan baki ki zuba mishi a miya, zaki ga aiki ƙawata, zaki zo ki bani labari. To bari sai mun haɗu. Suka yi sallama suka ajiye wata ci gaba da aikinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.